الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب العاشقين بذكر مولد سيد المرسلين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفاضة الملك انظري لعجزنا ولتهضري، إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، hadaran iyayenmu, kakanninmu da ke tare da mu, wa khasatan babanmu limamin Aguna da sauran manyan malumma da limamai, hadaran babban malaminmu, shehunmu, shine wanda yake hujja ne, ko mu ce shine saifullahi alal munkirina. Babban malaminmu, shehunmu, a Sheikh Alhaj Ahmadu Tijani bin Ishaq, fiqh sunna wal haqiqa wal bayan. Ga hadaran babana malaminmu Ustaz Sa'id Muhammad Jibril, ga babban malaminmu a Sheikh Muhammadu Nazir Anna'ib, da manya-manyan maluma waɗanda ina fatan za su samu hamana, su duka za su nannade kiran matsayinsu a cikin kira da na yi wa babban malaminmu fiqh sunna wal hakika. Ga sauran yayanninmu da iyayenmu maza da mata da yan uwana almajirai, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, kamar yadda malaminmu katibin sirri ya fada, waɗanda suke shugabanni na wanga zama, kamar yadda suka nema a gare ni, wai ana neman in zance akan adillatu jawazi ihtifal bi maulidi sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam, hujjoji na halacci na yin taron maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, na gaya musu cewa Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa kad madal inkaru wa madal jawabu. Wai hakika inkari, abu kaza bai da kyau, abu kaza bai da kyau, ya riga ya shuɗe. Ba wanda zai yi wani inkarin da ya kai na magabata balle ya fi shi. Haka ba da jawabi, kai da za ka ba da jawabi, abu kaza da aka ce bai da kyau nan, ga hujja na, ga hujja na. Shehu Ibrahim ya ce wannan ma ya riga ya wuce, magabata sun ba da hujjoji da dama akan ababen da muke yi. To amma sai aka nace cewa saboda ainihin kanninmu matasa ya kamata mu dan karanto, saboda masu inkarin maulidi su san kamar mu ba daidai muke da su ba. Don me yasa duk wanda za ka ji yana inkarin maulidi, wallahi bai da aya ɗaya na Alkur'ani wala hadisi ɗaya da ya ce maulidi haramun ne, maulidi ba ya da kyau.
Bai da aya ko ɗaya, sai dai ya karanto muku wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yayi mishi daɗin baki, yayi kwamacalan shi akan wannan aya, akan wannan aya.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Domin me? Ayan da ya karanta bai fahimci wannan aya ba. Don in ka ce hujjarka shine wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, ka ce wannan shine hujjarka na cewa abu yin maulidi baya da kyau, to sai mu ce baka san abin da ake ce makaratu ba. Domin ka ce abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hare ku ku daina. To nan mu tambaye ka, ina annabi ya ce mana kada ku yi maulidi? Ka kawo cikin hadisi kar a yi maulidi, babu. Sai dai ka ce mana annabi bai yi ba, sai mu tambaye ka, to ayan da ka karanta ya ce wa ma lam yaf'alhu rasulu fatrukuhu, babu. Mu masu yin maulidi mu ne muke da hujjoji a Alkur'ani da hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kamar yadda na yi bayani, malum masu riga sun ba mu hujjoji da dama akan maulidi. To amma dan uwana almajiri, saboda karkace mu da muke ‘yan ƙananan almajirai ko mun da muka biyo bayan masu yin maulidi, ɗiya na masu maulidi da jikoki na masu maulidi, in magabatan nan sun san abin da suke yi, mu ba mu sani ba. Shi yasa muna son mu nuna ma mai inkarin maulidi cewa in ka banka Alkur'ani, mu ne muka san Alkur'ani. In ka banka hadisi, mu ne muka san hadisi. To kai da baka son manzon Allah ma, ya za ka yi ka fahimci maganar manzon Allah? Shi yasa dan wani almajiri, in dai gaskiya kake buƙata, me yin abu iya ce maka ga hujjan da yasa nake yi, magana ya kare, hujjan shi nan da shi za ka yi aiki. Amma bayan mutum ya kawo maka hujja a Alkur'ani, ya kawo a hadisi, sai ka ce har wa yau ni ban yadda ba, karinka babatu akan abin nan da ya kawo maka hujja a kai, ina jin a musulunce ka fita cikin musulunci. Don me? Don ka nuna cewa baka yadda da Alkur'ani ba kenan. Shi yasa dan wani almajiri mai son karuwa, in kana kusa da mu, ka yi ƙoƙari ka nemi takarda da alkalami, ka rubuta ababen da za mu fada. In karya muke yi, kai ma kana iya, kai ma ka shirya taronka ko gidan rediyo, ka gaya wa mutane hujjan da muka kawo nan ƙarya ne, ba shi cikin Alkur'ani, ko kuma malumma na tafsiri ba su fada ba. Da farko Allah subhanahu wa ta'ala yana fada a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Nisa, aya 59. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In ji Allah Wai ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi ulil amri, mazowa umarni a cikinku. Malumma suka ce ana nufi da ulil amri su ne malumma, don su ne magadan annabawa, su suka san abu kaza na da kyau, abu kaza ba ya da kyau. In ji Allah wai to ku bi su, matukan umarni da za su yi muku bai saba da Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun samu jayayya a cikin wani abu, rashin fahimta, wanga yana ganin abu kaza na da kyau a musulunce, wannan yana ganin baya da kyau, in ji Allah wai farudduhu ila Allah wa rasul, ku mai da wannan abin da kuke saɓani a kai zuwa ga Allah da manzon Allah. Bi ma'ana ku koma cikin Alkur'ani, in ba ku samu hujja a kai ba, ku koma cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan haka duk wani zance da za mu yi, zance ne wanda ba zai wuce zance na Alkur'ani ba, ba zai wuce zance na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wani malamin da za mu ce ya ce kaza, to in ma ya zamo malamin tafsiri ne ko kuma malamin hadisi ne, wanda ya fi ka sanin hadisi, ya fi malamin ka sanin hadisi, ya fi malamin malamin ka sanin hadisi. Sa'an nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana fada cikin ba'adin hadisai yana cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballah wa sunnati. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan bar duniya amma na bar muku wasu ababa biyu, matukan za ku yi riko da su ba za ku bata ba a bayana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana littafin Allah sa'an nan da sunna na, idan kuka riƙe su to ba za ku bata ba a bayana. Shi yasa za mu shiga cikin littafin Allah, sa'an nan mu shiga cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gani maulidi yana da kyau ko dai maulidi ba ya da kyau. Da farko, idan mai saurare yana tare da Alkur'ani ko alkalami, ya rubuta ainihin Suratul Ma'ida. A cikin Suratul Ma'ida kan aya 114, 114, me Allah yake cewa? Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li'awwalina wa akhirina wa ayatan minka. Wannan aya a cikin Suratul Ma'ida da muka karanta, ba fassarar ni mai magana ba, ba fassarar kai da kake saurare na ba. Ayan Alkur'ani, jama'a, muna bukatan bayanin ayan Alkur'ani, wa za mu tambayi? Wasu malumma za mu tambayi? Mu je mu tambayi malamin nahawu. Muna neman bayanin ayan Alkur'ani, mun je mu tambayi malamin sarfu ko malamin fikihu. Wani malami za mu tambayi? Malamin tafsiri. Malumman tafsiri su ne za mu tambayi aya kaza mai Allah ke nufi, she su yi mana bayani ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wanga aya. To, mu je zuwa ga malamin tafsiri, mai tafsirin Jalalaini. Malumma biyu suka yi Jalalaini, Jalaluddin Mahalli da Jalaluddin Suyuti.
In kana tare da Tafsirul Jalalaini, ina jin kowan mu na da shi. Ka je ka duba a cikin wanga aya na Suratul Ma'ida, aya 114. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu hikaya daga Annabi Isa alaihi salam. Mutanensa ne suka nema daga gare shi, abinda muke buƙata kai mana shine ka rokan mana Ubangijin kan nan ya sauko mana da abinci daga sama akan tebur. Muna kallo ga tebur sama da abinci yana zuwa, ya zo ya sauka a gabanmu, mu ci abincin nan yadda muke so. In kai iya kai muna haka, za mu yadda kai manzon Allah ne. Annabi Isa alaihi salam ya musu gargaɗi, ya ce, "Hey, ka ku, kada fa ku nemi abu in roki Allah ya yi ku ki imani." Ya ce, shi sa da ku rufa ma kanku asiri. Suka ce, "A'a, mu ne muna buƙata mu cire, sa'an nan mu kuma kara tabbatar da cewa lalle Allahn kan nan Allah ne wanda ya cancanci abin shi, kai ma manzonsa ne." To, da suka masa, sai Annabi Isa ya ce, "Ya Ubangiji," da ya daga hannu ya yi addu'a, ya ce, "Anzil alaina ma'idatan minas sama, ka saukar mana da tebur da abinci daga sama." Tebur in ba abinci kai ba kiran shi ma'ida. Shi yasa ka saukar mana da tebur da abinci daga sama. Takunu lana aidan, ta kasance saukan wannan abinci da za ka yi mana ya zamo idi, rana ne na murna, li awwalina, ga 'yan farkonmu, wa akhirina, da kuma akhirina, 'yan ƙarshenmu. To, me Tafsirin Jalalaini ya ce? Ya ce ta kunu lana, abin da ake nufi da shi, ai yawmu nuzuliha idan nu'azzimuhu wa nusharrifuhu. Li awwalina ya ce ai nahanu, wa akhirina ya ce mimman ya'ti ba'dana. In ji malam mai Tafsirin Jalalaini, ya ce ta kunu lana, abin da ake nufi da shi, bi ma'ana yawmu nuzuliha, ranar saukan wanga tebur da abinci ta kasance mana idan, ranar idi. Me ake nufi da idi? Ranar murna. Nu'azzimuhu, mu riƙa girmama wannan rana, wa nusharrifuhu, mu riƙa daraja wannan ranar da aka saukar mana da tebur da abinci. Li awwalina ya ce nahanu mu, wa akhirina mimman ya'ti ba'dana, da wayanda za su zo bayan mu, su ma su riki wanga ranar da aka saukar da wannan tebur da abinci ya zamo ranar murna ne. In kowane shekara wanga rana ya kai, sai su rinka murna a cikin wannan rana. Kaga tafsirin da malam mai Jalalaini ya yi ma wannan aya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi musu. Sa'an nan mu koma cikin Tafsirul Khazin. Malam mai Tafsirul Khazin shi ma ya ce alma'ana nattakhidhu zalika al-yawm allazi tanzilu fihi al-ma'idatu idan. Wai mu riki ranar da za a saukan mana da tebur da abinci ya zamo ranar idi. Nu'azzimuhu, muna girmama shi, wa nusalli fihi, muna sallah a cikinsa, nahanu mu, wa man yaji'u min ba'dina, da wayanda za su zo bayan mu. She ya ci gaba da cewa fa nazalat, sai wanga tebur ta sauka fi yawmil ahad, a ranar Lahadi. Fattakhazahu nasara idan, sai nasara suka riki ranar Lahadi ya zama musu rana ne na murna. Bai tsaya a nan ba, mu ga hujja na maulidi. Sai ya ce yustafadu min hazihi al-ayati أن تعظيم اليوم الذي حصلت فيه النعمة هو عادة الأمم قديما حتى الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Kaji abin da malam mai tafsirin Khazin ya ce, wai amfanin da muke samu cikin wanga aya me yake karantar da mu? Yana karantar da mu cewa girmama ranar da aka samu wata ni'ima al'ada ne na al'umma tun da dadewa, har ma annabawa suna girmama ranar da Allah ya musu wata ni'ima a ciki. To don Allah, al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna da ranar da muka samu wata ni'ima da ta wuce ranar haihuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ko muna da wani ni'iman da ya wuce samun Annabi? Allah da kanshi ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasula. Allah ya ce ya mana baiwa mai girma don ya aiko mana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe in dai har annabawa ma suna girmama ranar da suka samu wata ni'ima, ashe muna da hujja ranar da muka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam mu girmama wannan rana. Wannan hujja na farko kenan. Na biyu, ka duba cikin Suratul Qadr, inna anzalnahu. Wanga sura dungurungun ya sauka akan wata dare da ake ce ma dare mai daraja. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Sai mu tambayi malumman tafsiri, me ake nufi da wanga aya? Suka ce a cikin wanga aya, wanga sura, Allah subhanahu wa ta'ala bayyana subhanahu wa ta'ala anna lailatul qadri allati nazalat fihi alqur'anu khairun min alf shahr, ay kulli sana fima. Suka ce fama baluka ayyuhal mu'minu bil lailati allati wulida fiha sayyidul ladhi huwa sababun li inzalil qur'an. Nan ga wani malami mai suna Zainuddin al-Makhdum al-Fannani yana da littafi mai suna Al-Bunyanul Marsus fi sharh al-Maulid al-Mankus. Shi yake cewa a cikin wanga sura Allah ya bayyana mana cewa daren da ya saukar da Alkur'ani a cikinta, daren nan ta yi daraja, ta fi watanni 1000 da cikin kowane shekara. Ya ce to me ka ce fama baluka, me za ka ce da daren da aka samu shugaban halitta wanda da sababinsa aka saukar da Alkur'ani? Alkur'ani an saukar da shi cikin wanga dare, saboda saukar da Alkur'ani daren ga yayi daraja. To me za ka ce da daren da aka samu Annabi wanda da sababin shi aka saukar da Alkur'ani? Babu shakka ashe daren haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake aula da a girmama fiya ga sauran darrai baki ɗaya.
Daren haihuwar Muhammadu ya fi dare Lailatul Qadari, domin daren Lailatul Qadari mala'iku ke saukowa tare da mala'ika Jibrilu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi ya fi sauran mala'iku, ya fi mala'ika Jibrilu.
To alhamdulillah, saboda lokaci za mu rinka sallakewa ne, dan wannan da muka kawo ma ya wadatar. To amma za mu kara aya ɗaya, sa'an nan mu kawo hadisai biyu, sa'an nan mu ajiye abin magana. Ayan da za mu kara shine ka duba a cikin Suratu Yunus aya na 58, 58. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika Falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka gaya musu ya Muhammad, bi fadlillahi, da sababi, ba'un ga ba'un ne na sababiyya, bi sababi fadlillahi, da sababin falala da Allah ya yi musu, wa bi sababi rahmatihi, kuma da sababin rahaman da Allah ya yi musu. Saboda wanga abu biyu, falyafrahu, su rinka farin ciki, su rinka murna. Huwa khairun, yin murna sunan shine mafi alkhairi, mimma yajma'una, na daga abin da suke tarawa. Duk wani dukiya da zaka tara, baka yi murna da falala da rahaman da Allah ya maka ba, dukiyar nan ya zama dukiya wanda ba albarka a ciki. Ko kuma a duk wani taro da za ku taru, ba taro ne na murna na nuna falala da rahama da Allah ya muku ba, to taron nan darajar shi bai kai wanga taro na nuna falala da rahama ba. Mu koma wurin maluman tafsiri mu tambaye su me ake nufi da wanga aya. Kuma tafsirin da za mu yi magana a kai, tafsiri na sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullahi ibn Abbas. A cikin sahabban Annabi yana da matsayi ƙwarai, har ana masa take ana ce masa hibrul umma, malami na al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dafa shi ya masa addu'a, ya ce Allahumma fakihu fi din wa allimhu ta'wila. Ya Ubangiji, ka fahimtar da shi addini. Abdullahi ibn Abbas, ka fahimtar da shi addini, wa allimhu ta'wil, kuma ka koyar da shi, ka sanar da shi fassarar Alqur'ani. To wanda Annabi ya masa addu'a Allah ya fahimtar da shi fassara Alqur'ani, shi za mu tambayi me Allah ke nufi da kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wanga aya yana cewa abin da ake nufi da fadlullahi, ya ce al'ilmu, ilimi shi ake ce ma falala na Ubangiji. Falala na Ubangiji a nan ilimi ake nufi. Wanga ruwaya kuma Abu Sheikh shine ya samo daga Abdullahi ibn Abbas, ya ce wa rahmatuhu da Allah ya fada, wa rahmatihi da Allah ya fadan nan, ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wai falalan Allah ana nufi da shi ilimi, saboda ilimin da Allah ya baku ya fidda ku cikin duhu na jahilci, ya baku ilimi, da kuma saboda rahaman da Allah ya yi muku, ya ce rahaman ga ana nufi da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce gashi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ka ɗauki Alqur'ani ka fasara Alqur'ani da shi. Abdullahi ibn Abbas ya ce ayan da ke nuna mana cewa rahama ana nufi Annabi, ya ce Allah da kanshi yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fashe ka zamo rahama ne ga talikai baki ɗaya. To wannan kaga in dai kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine rahama a nan, ashe Allah ya hore mu yi maulidi. In ji Allah wai saboda ilimin da na baku, saboda Annabi Muhammadun da na aiko muku, saboda biyun nan ku rinka farin ciki. Fali ya farahu, horo Allah ya mana mu rinka farin ciki, mu rinka maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan wana ina ka samo hujjan da yake cewa maulidi baya da kyau? Bal kan da baka maulidi ma ka saba ma umurnin Allah, don Allah ya ce a yi murna, a yi maulidi. Sai a rinka cewa to ai Rabiul Awwal Annabi aka haife shi, ai Rabiul Awwal kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, me yasa ba mu bakin ciki?
Na rasuwa annabi sa'an muna murna da haihuwarsa. Kaga wannan zance ne na jahilci. Musulunci fa ya hore mu da in ai mana haihuwa mu yi me? Mu yi murna. Amma in ai mutuwa, mai musulunci ya hore mu da shi? Shine mu yi bakin ciki, mu yi haƙuri da abin da ya same mu, mu yi rinka yi ma juna ta'aziyya. An hane mu gabarin yin raki. In ai maka mutuwa kana raki, wannan musulunci ya hane mu. In kuma ka ce a ai ya kamata a zauna a yi makokin annabi, to mu mun kama maulidi na haihuwan annabi, me yasa kai ba za ka kama makokin annabi kai ba? Bin duka kaki. Wato dai kowane wata in ya tsaya sai a duba abu kaza, an samu abu kaza a ciki, a girmama wannan wata. Watan azumi a yi azumi ciki, an kare a je a yi idi. Muharram a yi Tasu'a da Ashura, kaga ana ta ba da hujjoji akan azumin Ashura, ana yana da falala, yana da kaza. Sita Shawwal yana da kyau, kaza kaza, ana ba da falala. Amma wato don Allah musulmai, wani irin me annabi ya yi muna, me annabi ya yi muku har kuka yi kulle kiyayya da annabi? Wai in watan Ramadana, watan Rabiul Awwal da aka haifi annabi ya kai, a yi shuru har watan ya fita. Habba don Allah, haba. Shawwal ma an sai magana a kai, a girmama wannan wata, a yi azumi. To yaya me annabi ya yi? To Allah ya kara mana soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan nan za mu ajiye na ayoyi, hadisai biyu za mu kawo, sa'an nan mu ajiye abin magana. Idan ka koma cikin hadisai, hadisan da za mu kawo, kafin mu kawo hadisan, ayan da na karanto, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu, yana yiwa wani ya ce mana ai annabi sallallahu alaihi wasallam ai azumi yayi, annabi azumi yayi. Da aka tambayi annabi game da ranar Litini, ya ce za ka yawmun wulidtu fihi, ai azumi annabi yayi, yana azumi ranar Litini, me yasa kuma ba za ku yi azumi ba? Ya zamo shine murnan ku. Sai mu ce maka fal ya farahu, Allah ya ce a rinka murna. Murna kuma kowa da yadda yake murnarsa, kowa da yadda yake murnarsa. Ka duba cikin fikihu sunna a karama kallahu, muna tare da Sheikh Ahmad fikihu sunna a nan. Idan mutum kana da fikihu sunna, ka je ka duba babun naziri, babun naziri inda yake magana na babin baka, ka yi baka ce zan yi abu kaza in na samu abu kaza. In ka duba cikin wannan babi ya kawo hadisi na wata mata ta zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, ta gaya ma annabi tana cewa ya Rasulallah, ni na yi baka cewa in Allah ya sa ka dawo yaƙin Tabuka lafiya, zan zo in saya a gabanka in buga mandiri, in buga kalangu, in rawa, in nuna murna cewa Allah ya sa ka dawo yaƙin Tabuka lafiya. Me annabi ya gaya mata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ai abin da bai dace ba ya shiru. Annabi bai ce mata ke buga duf duf mandiri kenan ko aka raba kallahu. Bai ce mata ke wannan kida kida da rawa da menene aikin banza ne, bari bari kaza. A'a, me annabi ya gaya mata? Ya ce mata ufi bi nadriki, ki cika bakan da kika yi. Ta saya, ta kida, ta yi rawan, ta kare ta tafi. Me yasa? Annabi ya san kamar ita ma irin murna da za ta iya ta nuna kenan. Murna duba wai ta yi kidi ta yi rawa shine murnan da za ta nuna cewa annabi ya dawo ya kike buka lafiya. Annabi kuma ya ce ta yi. Alhali annabi ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'siyahu fala ya'sihi.
Wanda ya yi bakan ya bi Allah, ya bi Allah, amma in ka yi bakan ka so bi Allah, kar ka saba masa. Kaga inda a ce abin da ta nuna ga sabon Allah ne, mai Annabi zai gaya mata? Annabi zai hana ta. Shi yasa kar ka ce, to me yasa mu ba mu azumi? Mu ma namu farin ciki kenan, mu tattaru, mu dafa abinci, kuma rigar da muke sawa ba wurin ka muke zuwa mu ari ba, rigunan mu ne. Shanayen da ake yankawa duka namu ne. Ga mu nan, matan kuma matanmu ne, iyayenmu ne. To menene naka ciki? Mu koma a cikin hadisi, tunda mun yi alkawari da na ake da, amma tunda mun kama alkawari, bari mu karanta hadisi ko da ɗaya ne. Hadisin da za mu karanta shine hadisin nan na babban malami Abul Fadli Ahmad bin Hajar al-Asqalani. Malamin gada na ambaci sunan shi, yana da sharhin littafin Bukhari, Sahihul Bukhari. Kasan ya fi ƙarfin malamin ababu, ya fi ƙarfin malamin ababu. Ya yi sharhin Sahihul Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani. Kaga su ne manyan malumma, kuma fa yana da title cikin ilimin hadisi, ana ce mishi Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Hafiz fa ba za a baka wanga title ba a wurin ilimin hadisi sai in ka haddace hadisi 100,000, 100,000 hadisi. Kuma ba wai kala Rasulullahi kaza ba, ka sanadan wa matnan, ka san sanadi, hadisi kaza wani ya ruwaito daga wani zuwa wani zuwa wani zuwa Annabi, Annabi ya ce kaza kaza kaza. Wanga kuma wani ya ruwaito daga wani zuwa wani, Annabi ya ce kaza kaza kaza. Ka haddace su haka cikin kanka har 100,000. Kuma wayanda suka karbo nan duka ka san kaman wani a ciki mutumin kirki ne, ga tarihin shi, ga kaza. Wani shi ma ga tarihin shi, yana da illa wuri kaza. Wani shi ma yana da illa wuri kaza. Wayan ga duka ka san su har 100,000. Lokacin cikin ilimin hadisi za ce maka Hafiz. Wanda ke sama da shi shine hujja, bayan shi wanda yake oga kwata-kwata shine Hakim. To Hafiz, malamin ga hafizi ne na hadisi, Ibn Hajar al-Asqalani, ai ka san kamar su ne masu kayan kenan. In ka ban ka sanin hadisi, to wanga malami da ya sharhin littafin Sahih Bukhari, mu ji abin da ya ce game da maulidi, fili fili ya fito kiri da muzu ya gaya mana shi ma ya yarda da maulidi fa. Kuma bari ya ba mu hujja cikin kayansu, cikin karatunsu. Shi yake cewa wa kad zahara li takharijuhu ala aslin thabitin. Hakika takharijuhu, fidda hujja na yin maulidi, kad hakika zahara li, ya bayyana gare ni. Yace hujja na yin maulidi hakika ya bayyana gare ni. Kuma ya ce ala aslin thabitin, akan asali wanda yake tabbatacce, ba hadisi soko-soko ba, asali ne wanda yake tabbatacce. Kamar an tambaye shi, to ina wannan asali, ina wannan hadisi? Shi ya ce wa huwa ma thabata fi sahihaini, shine hadisin da ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Min anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qadima al-madinata فوجد اليهود يصومون يوم عاشوراء فسألهم فقالوا هو يوم أغرق الله فيه فرعون ونجى موسى فنحن نصومه شكرا لله تعالى. فقال صلى الله عليه وسلم نحن أولى بموسى منكم. Wai hujjan da ya samu shine lokacin da Annabi ya zo Madina, ya samu Yahudawa suna azumin Ashura, 10 ga watan Muharram. Sai Annabi ya tambaye su, me yasa kuke wanga azumi? Sai suka ce wanga rana shine ranan da Allah ya nutsar da Fir'auna ya kubutar da Annabi Musa.
Shi yasa muna azumi ne don mu nuna godiyanmu zuwa ga Allah da ya samakar da annabinmu ya durmu yadda makiyinsa. Me annabi ya ce? Nahnu aula bi Musa minku. Ai mu muka fi cancantar ma mu girmama Musa fiye da ku. She annabi ya yi azumi, kuma ya hori al'umma a yi azumi. Har yau har gobe mun kama azumin nan muna yi. Alhalin suwa suka fara? Yahudawa. Yahudawa suka fara. In ka ce wai muna kwaikwayon nasaran Christmas, eh, to a ƙyale mu da yan mu yan Kiristiya mu yi mana. Suna gashi ya hadu suna buranyan su, mu kuma muna maulidin mu, to a ƙyale mu mana. Ka gani? Don abin da babban malamin su ya faɗi kenan, Ibnu Taymiyya ya tabbatar maulidi na da kyau, wallahi ya tabbatar. Akwai zancen shi, in ka duba cikin littafin shi Iqtida'u Siratul Mustaqim zaka gani. To cikon hadisin wanga na Ibnu Hajar al-Asqalani, don karkace nan ya saya, bai saya wurin ba. Bayan ya kare, bayan ya ga Ibnu Hajar al-Asqalani ya kare, sai ya ce mana hadisi, in ka karanta hadisi ana bukatan magzal hadis. To hadisin da ka karanto, amfanin me ka samu cikin hadisi, ko me hadisin ke gwada mana, me hadisin ke karantar da mu? She Ibnu Hajar ya ce, yana cewa fa yustafadu minhu fi'lu shukuri ala ma munna bihi fi yawmin mu'ayyan. Wai amfanin da ake samu cikin wanga hadisi na Ashura shine fi'lu shukuri, yin godiya, nuna godiyanka alama munna bihi, akan ni'iman da Allah ya yi maka, fi yawmin mu'ayyan, a wani ranan da yake abin wannan tawa. Wai amfanin wanga hadisi shine ka nuna wa Allah godiya akan wani ni'iman da ya yi maka a cikin wani rana wanda yake ranan da yake abin wannan tawa. Rana kaza Allah ya mini ni'ima kaza. Kowane shekara in ranan ya kewayo, ka yi godiya. Wai abin da wanga hadisi yake nuna mana kenan, min isda'i ni'imatin, na daga ba da wani ni'iman da Allah ya baka, au daf'i nikmatin, ko Allah ya tunkuɗe maka wani azaba a wani rana, wai to ka girmama wannan rana. Sai ya ce wa yu'adu fi naziri zalikal yawmi, kuma ya zama ana maimaitawa a cikin kwatancin.